Girman azzakari ko kaurinsa da tsayinsa da kuma amfaninsa ga ɗan adam. Idan ana magana ta ilimi da kuma lafiya, to ana ajiye kunya a yi wannan jawabi domin al'umma su amfana. Don haka, a yau za mu yi magana ne akan girma da matsayi na ɗa namiji, wadda duk ya rasa wannan, to gaskiya yana da rauni a rayuwarsa, kuma za mu iya cewa mutuwar tsaye ya yi kenan. Don haka, ku yi mana kyakkyawar fahimta, mun yi haka ne domin a ilmantu, a ƙaru kuma a amfana. A wannan makala za mu kawo muku yadda za ku ƙara girman azzakarinku. Idan muka ce girma azzakari, muna nufin kauri da tsahon azzakari. Ko da yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci maza gwargwadon nau'in mazakutarsu, kuma da haka ne kowa zai iya biyan buƙatar jima'i ga matarsa. Kauri da tsahon azzakari wani sanadari ne na gamsar da iyali, sai dai a wasu lokutan akan samu rigingimu tsakanin ma'aurata saboda yadda wasu mazan ba sa iya biya wa matansu buƙatar auren, wanda a wasu ɓangarorin hakan kan yi sanadiyar mutuwar auren gabaki ɗayan shi. To don magance wannan matsala, muka ga ya dace mu kawo al'umma yadda za su ƙara girman mazakutarsu. Masana sun ce wasu matan Ubangiji ya halicce su da zurfi ko faɗin farji, ta yadda idan azzakarin mutum gajere ne ko kuma ba shi da kauri, to da wahala ya iya biya wa matar shi buƙata ta fuskar jima'i. Irin waɗannan matan kam samu gamsuwa ne kawai idan sun yi arangama da mai girman azzakari. Wannan dalilin yasa muke son nuna muku yadda ake ƙara girman azzakari, wato yadda ake ƙara kauri da tsawon azzakari. Sai dai a gefe guda, wasu manazarta na ganin babu wata alaƙa tsakanin biyan buƙatar jima'i da girma ko rashin girman azzakari. Amma a gaskiya wannan ra'ayi bai samu karɓuwa ba wajen akasarin waɗanda suka yi nazarce-nazarce a wannan janibi. Hanya ta farko, ana haɗa wannan magani na ƙarin kauri da tsawon azzakari ne da abubuwa guda biyu kacal, su ne nama da kuma zuma. Yadda mutum zai haɗa wannan maganin shine ya samu namansa marar kitse, ko kuma mu ce jan nama, sannan sai ya tanadi zumarsa mai kyau marar haɗi. Bayan ya kammala tanadin waɗannan abubuwa guda biyu da muka bayyana, sai mu je ga yadda za a haɗa. Da farko sai ka yanka namanka ƙanana, ba wai mutsi-mutsi ba kamar yadda mai naman sayarwa yake yankawa ko kuma mai abincin sayarwa take yankawa. Abin nufi dai, kada a yankan mutsi-mutsi. Sannan sai ka soya naman, amma ka kula da kyau kar ya ƙone, don gudun kar a rasa wasu sinadarai muhimmai na jikin naman. Bayan ka kammala soya naman nan, sai ka zuba shi cikin ruwan zumarka da ka tanada tun da farko, sai ka adana a mazubi mai kyau. Kullum da daddare sai ka dinga cin naman nan yanka ɗaya kacal, da ikon Allah za ka sha mamaki. Wannan haɗi an jarraba shi kuma an sami biyan buƙata. Don haka mai saurare, ka gwada, za ka yi mana addu'a matuƙa, kuma ka yaɗa domin al'umma su amfana. Ita kuwa hanya ta biyu, wannan hanya ce mai sauƙi ƙwarai da gaske, ita ma ba ta da wahala. Hanya ce da mutum zai bi ya ƙara girman azzakarinsa, wato ƙara kauri da tsawon azzakarinsa. Abubuwan da mutum zai tanada sun haɗa da albasa da zuma da garin habbatu sauda da kuma garin fijil. Yadda zai haɗa shi ne, da farko zai markaɗa albasarsa, bayan ya gyara ta sai ya zuba ta cikin ruwan zumarsa, ya gauraya su gaurayu sosai, sannan sai ya ɗora a wuta ya dafa su, amma sama-sama, sai ya sauke. Bayan ya sauke, sai ya zuba garin habbatus sauda da na fijil cikin haɗin can na albasa da zuma, ya gauraya su sosai, ya tabbatar sun gaurayu. Wannan haɗin zai dinga sha babban cokali kullum da safe kafin ya karya kumallo. Ku jarraba waɗannan abubuwa, wallahi za ku yi matuƙar mamaki, kuma za ku ci moriyar wannan abu da kuka saurara a tashar Rimi Online TV. Ku danna subscribe da liking, sannan ku share domin sauran al'umma su amfana. Mun gode.